Kika ce
Saƙon ga al'ummar jihar Kano, musamman 'yan APC da suke ganin cewa kamar an ɓata masa yayi shiru, kuma kan rai ya ɓaci, ai ko su jawarcin su ko kuma tsakanin da Tinubu babu jituwa.
Ganduje koma yana Ganduje, kin san yadda tsalle tsalle ai da sai Kwankwaso, ai tsalle ai nan a koma nan a fita nan a fita wuyan buƙata, ai sai Kwankwaso. Amma wurin dogaro da Allah da inda ake samun taimakon Allah, ai sai Ganduje. Ni tun da nake ban taba ganin duniya nan ta damu Ganduje ba. Yanzu ba nake baki labari, ni na damu, ina so in tambaye shi me ya faru. Shi yana mun maganar masallaci, yadda za a rabu, yadda za a zana shi kamar na Madina, yadda za a yi na Kano da na Abuja. Kin ga shi hankalinsa ga inda yake. Wallahi mutanen Kano, wallahi Ganduje mutumin kirki ne, Ganduje mai addini ne, Ganduje mai tawakkali ga Allah ne. Shi yasa taimakon Allah iri-iri yake zuwa masa. Da wuya ga bayan Ganduje, tun da Ganduje ban mulki ba ƙara musuluntar da wani babba guje ko guda ɗaya gama Hausa. Da ku koyaushe a nan ake, a nan muke shan ruwa da malamai duk azumi, azumin Arafat tare da su muke sha. A nan za a kira malaman Kano a zo a yi karatun Alkur'ani, a wa ƙasa addu'a, ya jiha addu'a, wa al'ummar jihar Kano addu'a. Tun da ya tafi ba ƙare a Government House ba. Saboda haka asara ce mutanen Kano suka yi makil, musamman musulmin cikinta, saboda an rabu da gwamna mai san addini ya addini. Ganduje duk Alhamis da Litinin sai ya yi azumin nan, wanda tun da na san shi akan haka yake. Idan ana sallar dare ta azumi, asham da tuhajjid, duk gudu muke mu bashi a raka 20. Wallahi ya sha su koma tun daga kamar mutum za mu sallar isha kamar mutum 200, mun gama shan ruwa, sai an koma 100, sai an koma 50, sai an koma 30, wallahi sai an koma 10, sai an koma Ganduje saura su huɗu, da liman da shi da mutum uku. Wallahi salamatu. Saboda haka kin ga Ganduje shi mutum ne mai tsananin san addini. Idan mutum baya da lafiya zai je ya duba shi, idan an yi rasuwa zai tafi, har makara yake riƙe fa haraka jana'iza makabarta. Ganduje ne da ba a taba jin yayi furuci don cin mutuncin wani malami ko wani al'umma, mai tsananin haƙuri. Ganduje an yi asarar gwamna fiye da yadda ke zato, kuma bai taba damuwa da mulki ba. Shi Gandujen da yana tafiya ma dan jagaliya zai ce da Allah na son magana, ya riko ce Excellency, ya riko ban sai ce a yaya ina ka je mai magana. Dan jagaliya, kai ka isa ka ja rigar Kwankwaso ko mu ne ba da nan sai an samu ɗauki ba daɗi ba. Amma Ganduje ɗaki ji Ganduje, kar wani ya ɗauka akwai wani abu kwa ɗaya da yake bakanta ran Ganduje. In akwai shi, shine ka ce rabu da addinin Allah. Ba na mantawa a lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso suna gwamna, yana gwamna, da Obasanjo yana shugaban ƙasa, Ganduje yana deputy gwamna. Aka aiko takarda daga America, aka ce a gaya wa deputy gwamnan wannan lokaci lallai ya soke Ganduje Foundation, domin duk ƙungiyoyin addini na ta'addanci ne. Ba zai yi yana riƙe da ragamar gwamnati ba kuma ya riƙe wannan ta addini. Ko dai ya sauka daga ragamar gwamnati ko kuma ya riƙe ya saki Ganduje Foundation. Ana yi kuwa takarda ana gaya masa, ya ce to shi wannan harkar siyasa ce wadda za ta faru a nan ta kare, kuma tana da lokaci. Wannan kuwa ta addini ce, ko ta kare a nan to zai je ya ganta a lahira mora. Saboda haka shi a zaɓin sa yanzu ya zaɓi zai fi Ganduje Foundation, zai sauka daga kan deputy gwamna da yake da gaske yake, ba ruɓuwe ba, ba faɗa idan a tafa masa ba. Wannan abin ya sa Ganduje sai da ya karɓi gwamna ya yi sau biyu ba su sauke shi ba. A lokacin barazana ce, ya ƙarasa deputy gwamna suka ƙi ansa, ya sake yin deputy gwamna karo na biyu, ya zo ya gwamna, ya sake yin gwamna, ya karɓi jam'iyyar APC ta ƙasa duka Najeriya, kuma yana yin Ganduje Foundation har yanzu. Saboda haka Ganduje ikon Allah ne.
Yanzu dai ba wani abu tsakanin shi da shugaban ƙasa kenan?
Na me?
Kan batun saukar tasa, bacin rai babu wani tsakanin, saboda magoya baya da suke sauraron mu su ji a daidai wannan lokaci.
Ganduje Tinubu, shi Ganduje ya so Kwankwaso ma duk da abin da yake mai ballanta na.